Dan so da yawa za a ga mutum ya tura 25 15, ya ce wala kuɗin ga ba su isa, ta ce wani ma in ba ya riƙo irin langa-langa ko kusoshi waɗanda sun kallon ƙwashi sun ka taya aiki an ba shi kuɗin su ba ya cika. Ga yanzu ga misali ya ce na tura 500,000, kayan da auren ga sai 500,000. Yanzu in su ɗaya garin kasuwa ta tsaya, in 100,000 ka shigo da su, Allah na iya ba ka kayan 200,000. Kaga ya wuce jarin ka tun yau.
Sabuwar murya, ku biyo mu ku sha kallo.
Tun da farko gaskiya baro na fara ja, gaskiya baro na fara ja. Ina cikin jan baro wani ya ce in zo ga wani wuri hilin sarki ya tambayan min. Na zo kuma Allah ya nufa an ka ban wurin. To tun da na buɗa shi mai wurin ya buƙaci wurin ya yi gina, sannan kuma na zo na binciki 'yan kura sun ka ban wannan wurin na zauna. Amma gaskiya baro na fara ja kuma sai da na daɗe. A to gaskiya in ce ma ni na samu jarin kaina na ma ƙarya, mai gida na gaskiya tallafa mai ban jari. Dama irin sana'a ga gaskiya jarin ka bai isa ka gaskiya. Dole sai mai gidanka ya tallafa ma. Sannan kai kuma daga cikin tallafa ma da yake ma, yau ka basuwa, yau ka samu, yau ka basuwa, kuma har da haka nan ba za ka samu dan ka san nema yana da tara haka. Za ka iya samu yau kuma gobe ba za ka samu ba, za ma iya ka bashi wata ran. Daga haka nan ka hankuri an Allah ya taimake ka da addu'ar iyaye sai ka samu naka. Amma har yanzu muna tare da masu gidajenmu, dan har yanzu da su muke. Gaskiya ka zo ka ce ga za ka fara, dan ko nawa ka zo da su, misali ƙaramin misali ka ce a ba yaro jarin 100,000, ko in 100,000 ka shigo da su, Allah na iya ba ka kayan 200,000. Kaga ya wuce jarin ka tun yau. Shi yasa kaga na ce ma gaskiya ga sana'a ba ta da jari, dole sai wani ya samu hannu. Tunda kaga yanzu irin sana'a ga yanzu ga misali ya ce na tura 500,000, kayan da auren ga sai 500,000. Yanzu in su ɗaya garin kasuwa ta tsaya in ba tare da taimakon masu gidajen ba, taimakon Allah da ma'aiki da masu gidajen. To bayanin dai kwali shi gaskiya muna sayan shi kilo ₦100 ne, gashi nan kuma an siya an da ɗaura an aji. Yanzu irin ƙalubalen da muke ciki irin na kwali, gaskiya muna saya amma manyan kuma gaskiya sun bar ɗaukar shi irin haka nan. Dan me? Mai ya tsada gaskiya irin haka nan. Tunda ana ɗaukar mota irin 700,000, 800, yanzu har miliyan 1 da wani abu. Sannan kuma shi wani yaro yanzu in ya kawo kwali, wala in ba shi an ka sai ba bai iya cika ciki. Sannan mu kuma mun ka ce mu kulle sai ni kaga an samu matsala. Ita ma kuma gora da haka take gaskiya. Dan duk ɓangaren su guda dole sai an sa cikin tirela an kai za a fahimta gaskiya irin haka nan. Dama duk abin da haka sai in dai manya na ɗauka gaskiya za a samu ƙarfin gwiwa. To ka sai abu su manya ba su kamfani ba su ƙarfin gwiwa ba. Kai kuma ba kai yaro ba a baka ba. Ko ka sai gaskiya sai riski ne kawai kake taime. Shi yasa wagga sana'ar tamu gaskiya to dole kuma a ce wasu gaskiya suna mata kallon mugunyar sana'a irin haka nan, kuma gaskiya tana da gyara tana da ɓanna gaskiya, amma gyaranta mu idan muka fuskanta gaskiya gyaranta ya yawa. Da wanda sun ka dogara gare ta suke ciyar da kansu, suke ba har iyayensu, yara ma ba ma manya ba suna da yawa. Dan wani sai ya kawo kaya an siya cika ciki ne sai kuma ya koma ɓacin.
Kamar rodo da ƙarahunan birki. Samo su ne mai gida na yadda su kawo su ne a saye a bayan canji. Ƙwarai za mu yi aiki don mu dogara da kanmu, don in mun ka zauna ana iya samun matsala. Wata shawara ko illa ka taya su dogara da kansu, su nema ma kansu na kansu.
To mu abin da za mu kira shugabannin mu ba su da laifi gaskiya, tunda abin ba daga gare su na ba. Tunda yanzu ko ƙaran da ake saye gaskiya ya faɗi, har manyan ba gane ma wani abu suke yi ba, don me? Tsadan mai kuɗin mota. Gaskiya. Abin da muke kira mu dai yanzu Allah ya tsare mu, kuma sannan Allah ya sa komai ya walwale. Mu kiran mu matasa su taya tsaye kansu, don an shiga wani yanayi da lokaci yanzu cikin kama sai ya gagare ka. Matasa su kama jiki. Gaskiya tunda ka ga yanzu mayawanci masu kayan ta bugun kwano, wani ma kuɗin da aka baya na bugun kwano bai isa ci. In ba ya roƙi mai gidan na ya baya langalangu ya kawo ba. Dan so da yawa za a ga mutum ya tura 25 15, ya ce wala kuɗin ga ba su isa, ta ce wani ma in ba ya riƙo irin langa-langa ko kusoshi waɗanda sun kallon ƙwashi sun ka taya aiki an ba shi kuɗin su ba ya cika. Dan ka ga mafi yawanci ga shekarun baya duk shara ce. Kuma ka ga yara an ɗarme ta wuri guda an tara, kuma gaba an kai da ita ba aje ta za a yi ba. To in son samu na gwamnati ta taimaka mana ta ba mu wuri irin inda ba wani takura ba wani komai irin haka nan.
Abin da ke mata da ni shi mai gidana ya turo ni akan ana suna auna kilo kan 500 500, Kuma yanzu na zo na tarar da ya ce min 400 huɗu suka sayan shi. An samu ragin ₦100 bisa ga yadda ake sayan shi. To gaskiya irin haka dai sai dai yadda shi mai gidan da ya aiko ni ya yarda da ni. Amma dai gaskiya mutum zai ji wani abu kamar ya san yadda abu yake, kuma yanzu ba wani lokaci mai tsawo ba ya zo ɗaya an ce mai ya canza. Kaga in ba yadda ba zai ji wani abu. Gaskiya rashin sana'a ga matasa kan bai yi ba. Ya yiwu gaskiya ko ma me kake yi, ko kana harka makarantar boko, ko ma me, ko kana makarantar harkar islamiyya, ya kamata a ce mutum ya riƙa sana'a duk da yake wanda zai samu ya ɗan taimaki kai ne, ba tare da ya je wajen wani ya ɗan ƙasƙantar da kai ne ba, ko kuma an ɗora zaman gari haka zama banza, kaga bai ba.
Sabuwar murya, ku biyo mu ku sha kallo.